A yanzu kuma zan yi magana ne akan matakan zuba jari. Akwai mataki-mataki da ake samu tun daga lokacin da kamfani ke ɗan ƙarami zuwa lokacin da kamfani ya kafu sosai. Na farko kuma akwai abin da ake kira matakin iri, wato seed stage. A wannan lokacin mutum yana samun kuɗi, ko kuma in ce kamfani, ƙaramin kamfani yana samun kuɗi ne daga dangi ko abokai ko kuma abin da ake kira angel investors. Kuma yawanci wannan kuɗin gaskiya ba shi da yawa da za a ce kamfani ya kafu sosai, amma dai za a iya cewa an fara wani abu dai a cikin wannan kamfanin, kuma kuɗaɗen suna kaiwa daga 100,000 zuwa 500,000. Sannan akwai kuma matakin da ake kira initial public offering. Wannan kuma daga lokacin da aka ce kamfani ya kai shekara 5 ko 7, to za a ce ya fito fili kenan, ma'ana wasu za su iya cewa sun mallaki kaso na wannan kamfanin ko kuma wani kadarori na wannan kamfanin. Ya fito, abin da ake kira kamfani ya fito public kenan. Sannan kuma yawancin wannan lokacin tsakanin matakin iri da matakin IPO ana karɓar kuɗi daga manyan kamfanoni ne da bankuna. Duk da dai a nan gaba zan yi bayanin a yacce yana da kyau a irin wannan matakan kamar na iri ɗin nan a guji samun kuɗaɗe daga bankuna. Sannan kuma muna ba da shawarwari akan karɓan kuɗi daga dangi da abokai, saboda duk da dai dole wani sa'in daga su ɗin za a samu, amma dai mutum ya yi baya-baya da wannan ra'ayin samun kuɗi daga dangi ko kuma abokai, saboda irin tasirin da yake da shi game da alaƙar da ake da shi. Sannan kuma samun kuɗi a wajen banki shi ma yana da nashi, kamar yacce muka yi bayani a baya, yana da nashi hatsarin, musamman in kamfanin farawa yake, ba shi da bai kafu ba sosai. Na farko abin da ke faruwa, idan misali banki ya baka bashi, ya ba kamfani bashin miliyan 1, kuma ana so ka biya bashin a cikin watanni 10 kenan, kamfanin zai ringa biyan bashin 100,000 duk wata kenan har tsawon wannan watanni 10 ɗin, don dai a cika wannan miliyan 1. To wata na farko idan mutum ya bayar ko kuma kamfani ta biya wannan 100,000n, wata na biyu ta biya, to wata na uku idan aka ɗan samu matsala, kowane wata ne ma ko wata na tara ne, idan aka samu matsala ba a biya ko dai da wuri ba ko kuma kuɗaɗen ba su kai ba balle a ce an biya, to su kuma banki za su yi amfani da wannan damar ne su zalunce su. Wannan hasashe ne na ƙwararru, wanda shi yasa ake ganin cewa bai kamata a ce ƙaramin kamfani ya fara da bashi irin na banki ba. Sannan kuma mun yi magana akan bai kamata kuma shi ma ɗin mutum ya saki jiki da basussuka na fara kamfani daga dangi ba ko abokai. Wannan su ne matakan jari. Sannan kuma za ku ga cewa koyaushe kuna cikin neman kuɗi ne dama, koyaushe ana buƙatar kuɗaɗe saboda kamfani dai ya kafu. Amma wannan ba abin damuwa ba ne ba, za mu yi bayani akan daki-daki, tunda mun ce bai kamata mutum ya ringa bin dangi ko kuma bin abokai ko kuma bankuna ba, to ina kuma mutum zai samu kuɗaɗe don kamfanin shi ya kafu? To duk wa'annan zan yi bayanin su a darussa na gaba.